Yanzu aka fara. In dai aka ci gaba tafiya a haka, na gaya maka za mu zo da abin da idan aka ce tsohon gwamna ya yawo a garin nan ma ba zai yi ba. Mu mun sani. Na zo ne yi wa wancan mutumin raddi, tsohon faɗaɗɗen ɗan majalisar tarayya na Kura, wanda ɗan cikin cikinsa ya kayar da shi a ƙasa. Na ji wasu maganganu da yake yi dangane da jagoran mu Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wai a kiyaye su ko a menene za su zo su fara idan sun fasa bayyana wannan bidiyo, muna jiran su. Ba su da bidiyon ma da za su bayyana ne, za su ce su za su bayyana. Sai da suka shekara 8 a gwamnati suna neman yaya za a yi su tozarta jagora na Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma abu ya gagara. Sun ce za su feɗe biri, sun ce sai damuna za, gashi mun yi damuna har sun shekara 8 ba su gama ba. Mu kuma a sannu a hankali wannan birin za mu zo za a feɗe shi in dai aka ci gaba tafiya haka. Kai dai da gari ya samu shugabancin jam'iyya na riƙon ƙwarya na wani lokaci ne, wannan ba shi da ba kawai immunity ba. Muna tabbatar muku da cewa akwai abubuwa da za mu kawo muku, ba iya bidiyoyin nan ba ne ba. In aka ci gaba tafiya haka, wallahi akwai abin da in aka yi kawo muka fara yaɗawa, mai girma tsohon gwamna ba zai iya yawo a jihar Kano ba.
Kamar me da me da menene abubuwan, tunda ba iya bidiyo ba ne, ai wasu za su so su ɗan ji kaɗan daga ciki.
A'a, ai ba zan gaya ma ba yanzu, amma a juri zuwa rafi da tulu, wata ran wannan tulun zai fashe. Domin na zo ne mai da raddani cewa ai zai in aka matsa su za su fito da bidiyoyin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to a fito da shi, ba shi da wani aibu ne da za su bayyana.
Wasu za su ce ka fito ne kai ma ka yi wannan magana ne saboda sun ce su ma suna da su.
A, ai ba su da shi. Na gaya maka idan suna da shi tsawon shekara 8 da suka yi suna neman yaya za su tozarta jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da tuni sun yi. Abun kunya ne ma a gare su yanzu suna bayan shi ga gaya mun wanda ya ce zai zo. Mun ko tun ba a zo kan ko ina ba. A social media akwai abubuwan da aka ga wannan mutumin yana sakawa, aljihun dama yake sakawa ba ko a ina ne, ni ba ta ba.
To amma me yasa tun a baya ba ku fito da shi ba, iya wancan bidiyon guda ɗaya shine kaɗai yake ta yawo?
Kai baka wani sabo da ya fito ba? Baka da labarin sabon da ya fito? Wanda tashi tsaye ma yayi niki niki ake ce mai wannan na kaza ne yana dariya. Kai baka gani ba? Ka je ka sake bibiya za ka gani.
To banda wannan fa. Ai babu wani dai da ya ƙara fitowa.
A'a, ai yanzu aka fara. In dai aka ci gaba tafiya a haka, na gaya maka za mu zo da abin da idan aka ce tsohon gwamna ya yawo a garin nan ma ba zai yi ba. Mu mun sani.
Wasu za su ce ko dan ba ku samu mukami ba ne yasa kuka fito kuke wannan martani.
A'a, wani mukami Alhaji, ni da nake da gwamna, nake da 'yan majalisun tarayya, nake da 'yan majalisun jiha. Ai na gode wa Allah. A Kano sai da na kafa 'yan majalisun tarayya fiye da kowace jam'iyya ta bata shekara ɗaya ba. Jam'iyya na nufi bata shekara ɗaya ba. Na zo na samu 'yan majalisun tarayya, na samu 'yan majalisun jiha, na samu sanatoci guda biyu. Ɗayan ma su min yayi ba dan na so ba. Kuma shi ma ɗin muna dai addu'a Allah Ubangiji ya kai mu 2027.
Wasu sun ce har Abuja fa kuka je kuna kamun ƙafa don a baku kujera.
In ka faɗa haka ai sai ka ban dariya. Shi yake neman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na gode wa Allah da jagora na bai shiga wannan gwamnatin ba. Gwamnatin da ake tsinuwa da Allah ya isa, gaba ɗaya gwamnatin har yanzu bata shekara 100 ba. Amma kullum bala'i take saka mu, kullum a cikin bala'in ta take saka mu, da yau daban na gobe daban. Me za a yi da wannan gwamnati?
Amma su ma sun ce fa gwamnatin ku ta jihar Kano har yanzu kwana 100 fa gashi nan ba abin da aka gani kun yi a ƙasa.
A, ni dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A nan na zo na yi magana, ko a yanzu fannin lafiya ni an biya ni, ko a nan. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ga ɗalibai nan ko ina ana magana CRC Alhaji. Ai mutanen nan sun gama da jihar Kano, sun gama lalata jihar Kano. Yanzu ka je duk inda zaka kewaya a garin nan akwai fitilu, ba ka shakkar dare. Amma da ƙarfe duk inda aka sallar isha, ni da tsoron fitowa ma nake yi. Daga gida in je wa inda zan je da tsoro nake yi. Amma yanzu ga gari alhamdulillah, gari yayi haske, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haskaka mana Kano.
To masu yawo da kuma makami fa da daddare?
A, ai waccan damar da suka samu suke yawo. Amma yanzu kai yaushe rabon da gaji an ce an kama mai kwacen waya a jihar Kano? Yaushe rabon da gaji an ce ga wasu an kama su kwacen waya a jihar Kano? Ai tun da haske ya bayyana alhamdulillah, mu mun gode wa Allah, kuma muna godiya ga mai girmama gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa sababbin mukamai da ya bayar. Na ga a ciki ya saka mutanenmu 'yan social media, kuma ya saka matasa a ciki. Gaskiya wannan abun ba ƙaramin daɗi na ji ba sosai. Allah Ubangiji ya taya su riko, ina musu addu'a Allah Ubangiji ya sa su, Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora musu.